Abubuwan da wannan bawan Allah ya mana, Bala Magaji, ba abin da za mu ce sai godiya, saboda ya raya mana wurin da muka shekara da shekaru muna jira, Allah bai kawo ba sai yanzu.
Tabbas dai masu iya magana dai kan ce yabon gwani ya zama dole, to wannan haka yake. A duk lokacin da aka ce ɗaya daga cikin al'umma ya yi wa al'ummarsa aiki, za ku ga masu yabawa na yabawa. Kamar yadda a ranar Talatan nan da ta gabata, wanda ita ce 24 na watan 9 shekara ta 2024, al'umman garin Badiko suka taru domin ƙaddamar da wasu daga cikin kujeru da ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan unguwa mai suna AIG Bala Usman ya kawo musu, tare da murnan gyare-gyare da ya yi a wannan makaranta na Nurul Islam. An gudanar da wannan taro ne a ɗaya daga cikin azuzuwan da AIG Bala Usman ya gyara. To shirin Gari Ya Waye mun halarci wurin. Shugaban wannan makaranta shine ya tashi inda ya gudanar da jawabi tare da nuna farin cikinsa musamman game da wannan gyare-gyare da kuma wannan kujeru da AIG Bala Usman ya kawo musu.
Alhamdulillah, mun zo wannan wuri yana daji, ba kowa. Kowa, ɗalibai ma sun ƙiya. Iyaye sun hana 'ya'yansu su zo nan makarantar. Wasu daga cikin malamai ma sun gudu. An ce wurin akwai aljanu, akwai wane ne, ba wanda zai zo. To mun fara da aji ɗaya a lokacin. Duk bola Badiko a lokacin a nan makaranta ake kawo ta. Amma ɗaliban wancan lokaci muka haɗu gaba ɗaya, muka yi kwashe, muka dai ci gaba da gyara wannan wuri, har gashi Allah Ubangiji yau yanda ya kawo mu. To ashe kaga wannan abu ne na farin ciki ƙwarai da gaske. Ga gyare-gyare nan, ga bencina nan an yi da sauransu. Sarkin Badiko wannan ban ma san irin godiyar da zan mashi ba.
Daga bisani wasu daga cikin malamai da mazauna wannan unguwa sun nuna farin cikinsu musamman game da waɗannan kujeru da aka kawo wannan makaranta na Nurul Islam.
Allah subhanahu wa ta'ala muke mu godiya da ya tara mu a wannan cibiya ta Nurul Islam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajar wannan gari wato mai yawa ƙwarai da gaske ta dalilin wannan cibiya ta Nurul Islam. Saboda haka bisa ainihin tun daga ci gaban na farko, wato ta hannun mai girma Sarkin Badiko Alhaji Usman Sani, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarkar rayuwa ya kuma ci gaba da jagoranci a kan ainihin jagorantar al'umma da gari ta fuskan addini da rayuwa, ya ji kan kuma mahaifa.
Na yi matukan farin ciki da Allah ya kawo ni a wannan lokaci har muka halarci wannan wuri da aka samu ci gaba, ci gaba kuma wanda ko a ina ne wannan ci gaban da aka samu ya kai. Don in muka zaga muka duba irin aikin da aka yi a nan, wanda ya san tarihin wannan wurin ya ce zai iya zama haka, to wannan sai dai ikon Allah. Tun daga iyayenmu nan wanda da nan makabarta ce, kuma ba yadda ba a yi ba. Allah ya saka mu sarki da alkhairi. Tun kafin ya zama, tun ma baya abin nan, tun shi mahaifinsu ne wurin nan aka yi ƙoƙari aka riƙe shi, kuma ya zo ci gaba da turbar riƙe wannan wurin. To Allah ya saka musu da alkhairi.
Mun samu nasara daga masallacin har zuwa nan guri. Tun da yayana ya rasu yana treasurer wannan guri, aka ɗauko aka bani sakatare, ko ba ka canza mukami, nake ta riƙewa, muke ta managing makarantar da nan. Gashi yau Allah ya kawo, ko sadakatar jariya ce da shawararmu da gudunmuwar mu kace ko inda aka tsaya din, ko da na mutu zai riƙa samun lada. Kuma wannan makarantar ta ina shugaban matasan Badiko a lokacin da ƙuruciya, muka sa ɗan banta, muka nemi taro da sisi, ga sarki aka kafa, Allah ji kan Alhaji Ma'azu da Alhaji Ibrahim Mika'il mai nan gurin da sauran members da aka sa daga kowane masallaci an ɗauko abubuwa, a ƙarshe aka gudu. Yau gashi na fi kowa farin ciki, gashi da azuzuwan da muka sa gashi sun samu ci gaba.
Sai dai mu ƙara addu'a ga wannan bawan Allah da ya taimaka mana na ɗaukaka addinin Musulunci ta kowane ɓangare. Malamanmu, muna godiya.
Mune wa Allah godiya da Allah ya kama wannan rana Na gabatar da kujerun wannan bawan Allah da ya taimaka yi su a zuwa a cikin makaranta. Da fata Allah ya saka mana alkhairi. Babu yadda za a ce wuri ya rayu a ƙarƙashinka baka samu ainihin jarraba daga Allah ba. Wurin da ya ɗaukaka ta ƙarƙashinka, an samu makarantar kiwon lafiya, an samu islamiyya, kuma an samu makarantar boko. Ƙarshe kuma ina yin addu'a ga shi wannan wanda ya asasa wannan waje, shine wato ya gina masallacin nan, ya gina makarantu da wannan kujeru. Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya barkaci zuriyarsa, Allah ya cikin iyayensa, kuma Allah ya kiyaye shi aikata abin da zai bata aiki, domin gaskiya aiki kan an yi sai a yi taka tsantsan, a nemi tsari daga sharrin shaidan.
Alhaji Usman Sani, Sarkin Badiko, yana daga cikin waɗanda ya tashi, inda shi ma ya gudanar da nasa jawabin kamar haka.
Godiya ga Allah Ta'ala da ya raya ni na ga wannan lokacin. Wannan wuri, Alhaji Hamza Mai Doya, Allah ya gafarta mashi, shi ya kawo min wannan certificate ɗin da sketch ɗin wannan wurin na shagunan da aka shirya a masallacin Juma'a a nan wurin. Ya danka min, ya ce, "Kai ne mahaifinka ke riƙe da garin nan, ka je da shi." Na ce muku, duk wanda suke kare Badiko, Allah da Allah ya riga ya sa sun makara. In Allah da Allah zai kai Badiko inda take so.
Bayan kammala wannan taron, mun ji ta bakin wasu daga cikin malamai a wannan makaranta na Nurul Islam.
Sunana Saudat Maharazu, ni malaman makaranta ce a nan. Tsofaffin malamai na nan makaranta wanda ya wuce shekara kusan 26 ina nan makaranta. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kamar yadda bai manta da mu ba. Ya biyo halin mahaifinsa mai kyau, domin mahaifinsa ainihin tsohuwar makaranta tun muna 'yan kuci-kucin yara shi ya gina ta, tsohuwar santa kenan da ake cewa, muka kai haihu zuwa yanzu. To kaga wannan aturba ce ta gari.
Daga ƙarshe mun sake jin ta bakin mai gayya mai aiki, Alhaji Usman Sani, wanda shine Sarkin Badiko, ya nuna farin cikinsa tare da jinjina ga wannan ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan unguwa, AIG Bala Usman.
Sarkin Badiko Usman Sani, abubuwan da wannan bawan Allah ya mana, Bala Magaji, abin da za mu ce sai godiya, saboda ya raya mana wurin da muka shekara da shekaru muna jira, Allah bai kawo ba sai yanzu. Wannan wuri, kamar yadda ka ji na bayar, wanda Allah ya sa ya tabbatar mana da certificate ɗin wannan wuri shine Alhaji Hamza Mai Doya, lokacin yana kantoma a local government. Shi yayi, kuma ni ya ba takardun a lokacin tun yana da rai a gidan Alhaji Atiku Awal. To kaga wannan Allah ya raya mu mun ga lokacin da har kuma aka zo aka soma wannan al'amari ya zama alheri, ai sai mu gode ma ga Allah. Kuma ga mutane sun soma cin amfanin wannan wuri, har wannan wuri bayan ga wannan islamiyya da aka gashi an ɗiba an yi asibiti duk a cikin wannan al'amari. Kaga gari duk ya karu, an samu ƙarin lafiya, an samu ƙarin imani, domin addini za a koyar da mutane ibada da sanin Allah da tsoron Allah.
Ke kimanin shekara nawa aka kwashe da asasa wannan makaranta?
Gaskiya abin fa da yawa, tun wajen 1978 aka sa tunanin yin wannan, amma Allah bai isa ba sai yanzu. Gashi abin Allah ya ba mu ikon idarwa. Wannan kujeru shine wanda wannan bawan Allah Alhaji Bala Magaji, AIG Bala Magaji, ya yi mana. Shi ya mana wannan kujeru, shi ya gina wannan azuzuwa na makarantar islamiyyar nan baki ɗaya. So kaga godiya ga Allah, godiya gare shi da Allah ya ba shi ikon yi mana wannan kayan alheri don ci gaban wannan yanki namu.
Hakika wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, musamman waɗanda Allah ya yi makumban susa, da fatan za su yi koyi da AIG Bala Usman. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.